Karɓa dai. To idan ka san shi a yadda ake gyara shi, kaga la'alla sai ka goge ma ka zo ka fi wanda yake nunawa. Da farko shine charging point yana da ƙafa guda biyar ne. Ƙarshen nan da ƙarshen nan su ne mafi muhimmanci. Ƙafa na uku, guda uku na tsakiyan nan, su ne layin USB. Yawwa.
Guda biyun su ne suka ba da wuta kenan a waya gaba ɗaya.
Idan ka riƙe charging point ɗin haka, kowa yana gani nan? To za ka ga wannan gefen akwai wani waya ya taho ya zo ya tsaya a nan. Haka ne maganan ba? To idan ka duba nan kuma gefen ƙarshen da nake faɗa ma, za ka ga ba komai. To wannan shine asalin ƙafan charging point. Wannan shine ƙafan charging point. Wannan na ƙarshen nan. Sirarayen ƙafafuwan nan su ake magana. Su biyar ne, amma na ƙarshen nan da na ƙarshen nan su ne. To na ƙarshen nan kuma na hannun dama na shine asalin important. Saboda shine charging point. Yawwa, positive and negative.